Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 11. Har suka iso inda za a yi taron, babu wadda ya ƙwaƙwaran motsi a cikinsu, sai yanzu da aka taɓa birki suka tafi gaba dukkansu. Tsaki Aryan ya ja ya koma da baya, inda ita kuma matar Basamude kawai ta jingina kanta da gwiwa ta fara hawaye. Hausawa sun ce mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Shashshekan kukanta da ya ji ne ya sa shi juyowa ya ɗan kalle ta. Kanta kawai ya gani da ke haɗu da gwiwa. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ke, wallahi idan kika fara min wani kukan munafurci a nan zan ɓaɓɓalla ki. Stupid." Babu shirin Nur ta haɗiye kukanta sai hawaye kawai. A haka suka zauna har kusan mintuna 30 kafin suka ji an buɗe ƙofa. Anti Jamila ce ta kamo hannun Nur ta fito da ita. Tana ganin Anti Jamila ta rungume ta, ta fashe da kuka, sai aikin rarrashi anti ke yi. Shi kuma da ya fito ta ɗayan side ɗin, su Muhsin suna tsaye a gefensa, sai wani cika yake yana batsewa. Anti Unesa ce ta zo ta kamo hannunsa ta zagayo da shi har wurin da Nur take tsaye. Bayan Anti Jamila ta rarrashe ta, ta yi shiru. Hannun Nur Anti Unesa ta kamo ta saka a cikin na Aryan. A tare suka ji wani irin shock mara misaltuwa. Zuciyoyinsu ya fara bugawa da sauri da sauri. Nur ta so janye hannunta, amma sai ta ji ya matse mata shi da ƙarfi har sai da ta saki ƙara. Shi kuma ya wani harare ta ta ƙasan ido. Sai yanzu ma Nur ta ɗan kalli gefen da yake tsaye. Sanye yake cikin white shadda, an yi masa ado da gold design. Takalmin ƙafarsa kuma fara ce tas full cover. Agogon hannunsa ma golden ne, sai baza ƙamshi yake yi. A hankali suka fara takawa har cikin hall ɗin wadda ya gaji da haɗuwa. Don ƙwararrun designers aka kawo suka decorating wurin. Komai na cikin wurin an mishi ado da white and gold ne. Cool romantic music ne ke tashi a lokacin da suka shigo. Hasken hall ɗin ya koma kansu. Sai tafi ake yi rap rap rap, kowa na yaba irin kyawun da suka yi. Can na hango su Hajiya Daje da Hajji akan high table. An wani sha kwalliya har da ɗan madubinsu na fashion a ado. A hankali ango da amarya suke takowa, inda abokansu ke take musu baya. Muhsin da Nana suna tsaye a layi ɗaya. Hanan da kuma Lukman na baya, sai Hanifa da Amir, sai kuma Yasmin da saurayinta. Har suka kai seat ɗinsu kowa na tafi. Zama ta yi kafin shi ma ya zauna. Duk wannan abin da ake yi babu wanda ya ɗago kai ya kalli wani a cikinsu. MC ne ya fara gabatar da abin da ya kawo su. Ana ta welcoming iyaye da abokan arziki. Kafin ya ce abokan ango da ƙawayen amarya su fito su yi rawa. Aka sa musu waƙar Burna Boy mai taken "It Is Plenty". Sosai suka tiƙa rawarsu, inda su ƙawayen amarya sun fi zaƙewa, abokan ango kuma sai shirme suke, wai ana rawa. Iyaye ne da yayye suka fito, aka fara watsa musu kuɗi, su kuma sun dage ana ta bada style ɗin rawa. Bayan sun koma seat ɗinsu kuma MC ya nemi amarya da ango su fito, su ma su yi rawan. Damn, haka suka ji zuciyarsu ta buga. Aryan ya ce, "What? Impossible." Haɗa idon da ya yi da Ummi wacce ke zaune ɗan nesa da su ne ya sa ya tashi yana kumbura kamar filawa da is ya yi activating a cikinsa. Ita ma Nur ta miƙe, ta ma rasa mai za ta yi. Tana cikin tunani kawai ta ji an kamo hannunta. Dubawa ta yi ta ga shi ne ya kamo hannun, amma idonsa na kallon mutane. A hankali suka sauko daga stage ɗin har cikin filin, sannan wutan wurin ya koma dim. Aka saka waƙar Rude B mai taken Dandelions. Sun ma rasa ta ya za su fara rawar. Shi kuwa bai yi tunanin komai ba, ya zagaye hannunsa a waist ɗinta. Wani irin shock Nur ta ji, ta sunkuyar da kanta, kunya duk ya rufe ta. Ganin za ta ɓata masa lokaci, ya sa ya yi magana ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan mangare ki in baki yi abin da ya kamata ba, nonsense." Da sauri ta ɗora hannunta saman kafaɗarsa, suka fara rawa a hankali. Kowa na ta yaba irin dacewar da suka yi. Sun ɗau kusan mintuna 3 kafin waƙar ya ƙare suka koma seat ɗinsu. Haka aka ci gaba da kiran ƙanne da yayye, su ma suka fito suka yi rawa kafin lokacin yanka kek. Shi ma kamar ba za su tashi ba, haka nan suka miƙe zuwa wurin ƙaton kek ɗin mai hawa uku. An mishi design da white and gold. Yankawa ya yi don tsabar mugunta ya ɗebo ƙato ya nufi bakinta da shi. A hankali ta ɗaga net ɗin nan iya bakinta, sai ji kawai ta yi an cusa mata ƙaton piece ɗin kek a bakinta. Tana taunawa tana kuka don har ga Allah ya fi ƙarfin bakinta. Ita kuwa baiwar Allah ɗan ƙarami ta yanko ta nufi bakinsa da shi, shi ma ya buɗe cike da aji ya karɓa. Tafi kawai ake raf, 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 bayan sun gama suka koma seat ɗinsu. A haka aka yi taro har ƙarfe 10:30 kafin kowa ya kama hanyar gida. Wannan karon ma a motar da suka zo a cikinsa suka koma. Suna aje ta suka juyo zuwa gidan Aryan ɗin. Bayan ta yi wanka ta sauya shigarta zuwa kayan bacci.
Don Ummi ta ce sai gobe bayan walima kafin a kai ta gidanta. A ɗakin Nana ta kwana, inda Nana duk ta ishe ta da surutu, ita kuma ta ƙi biye mata. Baccin gajiya ne ya awon gaba da ita. Washe gari ƙarfe 10 na safe aka yi walima a harabar gidan, inda aka gayyato manya-manyan malamai. Nasihohin da suka yi zuwa ga Nur akan haƙƙin aure shi yasa ta kuka kamar ranta zai fita. Yanzu duk wannan bautar za ta yi wa mutumin da baya son ta bata son shi? Royal blue abaya ɗin nan da Nana ta gani ranar da su Ummi suke duba kaya, shi Nur ta sanya, ya yi mata kyau sosai da sosai. A gefen ango kuwa, tun da ya dawo suka saka shi a gaba da zolaya, suna ta cewa yana missing amaryarsa. Ummi ta hana shi, ita sai gobe. Da ya gaji da wannan shirmen nasu kawai ya koma ɗakinsa ya kulle da key. Su ya Sharif an sha amarci tun jiya da daddare, dan bai ma zo dinner ɗin su Nur ba, yana tare da rabin ransa ana shan love. Fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Ƙarfe 8 na dare amarya ta shirya cikin doguwar riga atamfa fitted mai kyau da gyalen colour iri ɗaya, sai tashin ƙamshi take. Inda ake ta shirye-shiryen jefa ta a gidan Basammude. Kuka Nur ke yi lokacin da za a tafi kamar ranta zai fita. Rungume Ummi ta yi suna kuka baki ɗayansu. Su Anti Umaima ne suka tafi da ita. A gaban ƙaton gidanta mai ɗan karen kyau aka faka motocin, inda direba ya danna remote ɗin gate ɗin ya buɗu da kansa. Danna hancin motocin suka yi zuwa cikin harabar gidan. Masha Allah kowa ke faɗa, masu hassada kuwa na yi a zuciya. Ƙaton gida ne mai hawa biyu, an mai fenti da white paint ko ta ina a wajen gidan. Red interlock ne a farfadan gidan, sai kuma car park wadda zai iya containing motoci shida ko ma fiye da hakan. Cikin gidan kuwa falo ne guda biyu, babban falo a ƙasa sai kuma falo guda ɗaya a sama, wadda zai sada ka da bedrooms ɗin da ke saman. Gidan four bedroom ne, inda uku ke sama ɗaya kuma na ƙasa. Sai kuma ƙaton kicin ɗinta da dining area da ke gefen falo an ƙawata shi da dining set na alfarma. Babban falon ƙasa an ƙawata shi da royal furniture masu kyau da tsada, ga wani makeken TV wadda ya kusan rabin bango mai kyau da shi. Komai na falon golden colour ne irin na dining. A sama kuwa master bedroom ne mai girman gaske, wadda da alama shine na Aryan. Round king size royal bed ne uban ubansu, wadda aka zagaye net mai kyau sai tashin kamshi yake yi. Ga closet ɗinsa babba, kaya dam cikinsa iri-iri designers. Bathroom kuma kamar wani falo, ga wani katon jacuzzi a tsakiya sai kuma wurin shower. A gefe kuma ma keken mirror ne da sink, ga kuma glass cupboard. An zuba towels different colors. Ɗayan ɗakin kuwa wadda shine na Nur, shi ma yana da girma amma bai kai master bedroom ɗin girma ba. Italian furnitures ne masu kyau da tsada, ko ina ƙamshi yake na turaren wuta. Komai ya haɗu 100%. Da addu'a Nur ta shiga gidan, direct sama aka wuce da ita cikin ɗakinta. Anti Umaima ta kamo hannunta ta haura kan gadon ta zauna a tsakiya. Gyalenta suka ja zuwa ƙasa kaɗan bayan sun ƙara feshe ta da turare. Hannunta Anti Umaima ta kama ta ƙara mata 'yan nasihohi, sannan ta ce ta zauna suna falo. Kusan awa ɗaya tana zaune, tun tana jin muryar mutane har ta ji ko ina tsit. A hankali ta yaye gyalen kanta ta sauko daga kan gadon ta fito daga ɗakin. Har ƙasa ta sauko, amma me ganin ko ina ta yi wayan babu kowa a cikin gidan sai ita kaɗai. Zama ta yi dirshan a ƙasa, ta cire ɗan kwalin kanta ta fara rera kukanta. Ta kai kusan mintuna 10 tana kuka, ta ji kamar mota ta shigo gidan. A 70 ta miƙe ta koma sama, don tabbas wannan mai gidan ne. Shi kuwa yana shigowa ko ta kan ƙofar ɗakin ta bai bi ba, ya wuce tasa ɗakin. Dan sun riga sun yi sallama da su Muhsin tun a bakin gate, kuma da gangan ya ƙi barin su su shigo. In ba haka ba sai sun tirsasa shi ya fito da ita, shi kuma ko fuskar ta baya so ya gani. Baƙin cikin da ke cin shi kaɗai ma ya ishe shi. Ita kuwa Nur tana shiga ta zauna a bakin gado, ta rafka uban tagumi tana tunani. Har lokacin da ya shigo falon sama tana jinsa har kuma ya shige ɗakinsa. Da ta ga babu sarki sai Allah, a sanye ta miƙe ta wuce bayi ta yi alwala ta fito. Dan akwatin da aka kawo mata kafin a kawo mata lefenta, ta buɗe ta ciro doguwar hijab har ƙasa, ta shimfiɗa sallaya ta fara sallah. Har kusan 10n dare tana zaune akan sallaya, har ta fara gyangyaɗi wani bacci mai nauyi ya sace ta akan sallayar, ta bingire da baccinta hani'an. Oga Aryan kuwa yana shiga ɗaki ya fara rage kayan jikinsa ya wuce bathroom, ya haɗa ruwan wanka ya yi wanka. Bayan ya fito ya shirya cikin kayan baccinsa masu kyau, ya haye saman gado. Tunani ya shiga yi, ko dai ya je ya duba ta ne? Wata zuciyar ta ce masa yi zamanka kawai, ko ma menene take buƙata ai akwai a gidan, don haka babu ruwanka da ita. A haka shi ma bacci ya ɗauke shi. Kiran sallar farko a kunnenta, don haka ta miƙe jikinta duk ya yi tsami sanadiyar kwanciyar da ta yi a ƙasa. Da ƙyar ta miƙe ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta fito. Tana shirin fara sallar raka'atayn fajari, ta ji motsinsa alamar masallaci zai tafi. Har ta idar sannan ta zauna tana azkar. Wani uban yunwa ce yake kwakular cikinta, Don rabonta da cin abinci tun jiya da rana. Tashi ta yi ta naɗe sallayanta, sannan ta shiga bayi ta yi wanka da brush ta fito. Lokacin gari har ya yi haske, ta zauna a gefen gado tana tunani. Can ta ji motsinsa a falo, da alama yanzu ya dawo daga masallaci. Miƙewa ta yi ta buɗe akwatinta, ta fidda wata lace baƙi da ɗigon ja, ɗinkin half gown ta sanya. Sosai kayan ya mata kyau. Ɗaurin kallabi ta yi ta feshe jikinta da turarurruka. Wayarta ta ɗauka, sai yanzu za ta kunna shi. Ta ma mance tana da wata wayar. Damuwar da ke damunta ya fi ƙarfin wani waya. Duba time ta yi, ta ga 8:30. Jefar da wayar ta yi akan gado, ta ɗaukar margilan ta ja, ta ɗora saman kanta. Ta fito cikin sanda kamar mara gaskiya. Daidai lokacin shi kuma Aryan ya shirya zai fita, kawai ya yi karo da mutum. Su ta tafi za ta faɗi, da sauri ya taro ta. Tsoro ne ya kama Nur, dan bata yi tunanin zai fito cikin shirinsa yanzu yanzu ba, tunda bai daɗe da dawowa daga masallaci ba. Shi kuwa Aryan abinda idonsa ya gane masa ne ya sa shi daskarewa a tsaye. Me ya kawo ta nan? Ko dai kanwar amarya ce ta zo taya ta kwana? Kai ina, wannan kwalliyar bai kama da na kanwar amarya ba. Bayan ya gama tunaninsa kawai ya sake ta tim ta faɗi a ƙasa da bayanta, ta saki ƙara mai sauti. Kansa ne ya je yana juya masa. Ya za a yi a aura masa wannan ƙaramar yarinyar, sa'ar ƙanwarsa gaskiya da sake? Me zai yi da wannan ficikar yarinyar? Zama ya yi a kushin ya dafe kansa da ke juyawa. Ita kuwa Nur ta fashe da wani irin marayan kuka, bata so a ce ya ganta ba, don kuwa yanzu zai fara wannan mummunan halin nasa na cin zali. Kukanta ne ya ƙara tunzura shi ya miƙe tsaye ya nufota. Ita kuma ganin haka yasa ta dinga ja da duwawu tana girgiza masa kai. Har ya ƙara so sannan ya damƙi hannunta da ƙarfi, ya ɗago ta sama yana mata wani irin kallon takaici. Ya ce, "You made a great mistake by marrying me. Za ki sha mamaki na, yanzu aka fara wasan." Sannan ya sake ta da ƙarfi ya mangare ta zuwa gefe, har sai da kanta ya bugu da bango. Ta saki kuka mai sauti tana rerawa tsakaninta da Allah. Shikenan nata ya same ta. Ta tabbata Basammude kashe ta zai yi ko ya illata ta. Hannu ta sa a kai tana kuka, shi kuwa ko ta kanta bai bi ba, ya fice daga gidan ransa na ƙuna. Ya za a iya fara soyayya da wannan 'yar ficikar yarinyar? Amma an cuce shi, kuma ya sha alwashin koya mata hankali, da kanta za ta nemi guduwa daga gidan nan. A nan ta zauna har ta ji ƙaran motarsa alamar ya fita. Haka ta ci gaba da kuka tana surutai, can ta ji ana ringing door bell ɗin falo. Da mayafinta ta yi amfani ta share hawayen fuskarta, sannan ta ɗan gyara shi kar a gane cewa kuka ta gama yi. A hankali ta sauko har babban falon sannan ta nufo ƙofar. Ta ramin ƙofar ta leƙa ta ga su Hanan ne tsaye da sauran 'yan uwa. Aiko da sauri ta buɗe ƙofar. Suna ganin ta suka kutso kai, suna murna suka rungumi juna. Su Anti Jamila da Anti Umaima suna kallon su suna ta dariya. Akwatunan kayanta ne aka dinga shigarwa ana jera mata a ɗakinta, sai kuma motarta da aka zo mata da ita. Sosai suka baje a falo suna ta hira har wurin azahar kafin suka fara shirin tafiya. Sabuwar cakwakiya aka kwasa kafin Nur ta da suka tafi, inda aka bar Hanan da Hanifa su kuma da yamma za su tafi. Wani wawan yunwa ne yake damun Nur, sai yanzu ma ta tuna ai bata karya ba. Doorbell ne suka ji yayi ringing, Hanifa ce ta buɗe. Direba ɗin gidan su Ummi ne da basket na abinci da alama lunch aka kawo. Karɓa ta yi suka yi sallama. Ta shigo ciki ta ajiye basket ɗin kan dining. Da saurin Nur ta miƙe ta ɗauraye plate ta fara serving kanta, don hanjin cikinta har sun fara juyawa. Su ma su Hanan suka yi serving kansu suka ci. Sai bayan sallar magariba suka tafi, bayan sun ɗan gyara mata gidan, suka ƙara kunna turarurrukan wuta ko ta ina. Bayan tafiyansu ta ji gidan ba daɗi, ya mata wani irin faɗi da girma. A haka ta koma sama ta shige ɗakinta ta yi wanka. Akwatin da aka kawo mata ta buɗe ta duba, wasu kayan bacci masu kyau shara-shara ta sanya. Riga ne da wandon shi, daidai cinya kuma yana da tsantsi sosai. Gashin kanta ta tufke, sannan ta nufi wurin ƙofa ta rufe shi da key. Gudun kar Basammude ya dawo ya illata ta cikin baccinta. Zama ta yi a gefen gadonta ta rafka tagumi. Can dai ta ɗauko wayarta ta kira Daddy. Bugu uku ya ɗauka, suka yi ɗan fira kafin ta ajiye wayar. Oh Allah sarki duniya, yanzu wai ita Nur ta zama matar aure kenan? Ƙarfe 10 daidai ta ji motarsa ta yi parking. Har ya shige ɗakinsa tana sane. Miƙewa ta yi ta duba ƙofar ko ya rufu da kyau, sannan ta dawo ta haye gado ta kwanta ta kashe wuta. Shi kuwa Aryan tun da ya fita ya tafi wani wurin shaƙatawa, inda babu wadda zai dame sa. Duk abun duniya ta ishe shi. Ashe wannan uwar tsiwar aka aura masa, amma kuwa ba a kyauta masa ba. Shi ya so ko da zai yi aure, ya auri wacce kila tsakaninsu bai wuce shekara 3 ba haka, amma sai gashi an aura masa ƙanwar ƙanwarsa. Tsaki ya dinga yi har lokacin da ya so kafin ya bar wurin. Ko da ya dawo gida yanzu ya ga motar ta a fake bai yi mamaki ba, don haka family ɗinsu suke akwai kyauta, kuma tabbas wannan daga wurinsu ne.
Da ya shigo falo ma ya ga wutan ɗakinta a kunne, tunda wutan falon a kashe yake. Bathroom ya shiga ya watsa ruwa ya fito. Daga shi sai gajeren wando, ya ɗau laptop ɗinsa ya fara duba wasu abubuwan. Tunaninta ne ya faɗo masa. Yanzu ya zai yi da haƙƙinta da ke kansa? Kai, gaskiya ba zai iya haɗa shimfiɗa da ita ba, wannan ai sai ta rena shi. Tsaki yayi ya aje laptop ɗin a gefensa ya kwanta, lokaci kaɗan bacci ya ɗauke shi. Washe gari ‘yan uwan Ummi suka zo sallaman Nur, bayan sun gama shiri gobe jirgin su zai ɗaga. Inda su Muhsin kuma tun jiya suka koma don ayyukansu da suka baro a can Saudiyya. Kyaututtuka sosai suka ba wa Nur kafin suka tafi. What? Nur ta yi aure shi ne ban da ko masaniya a kai? Lalle ma Nasir, yau ka nuna min ainihin matsayina a wurin yarinyar nan. Wato saboda ba ni na haife ta ba, shi yasa ka zaɓi kar ka faɗa min ko? To shi kenan, ka kyauta, wallahi Allah sai ya saka min. Mama ta faɗa tana rushewa da kukan munafurci. Dadi kuwa kallonta kawai yake yi yana murmushi. Ya ce, "Ai saboda ke ba mahaifiyarta ba ce shi yasa ban faɗa miki ba. Inda kin riƙe ta amana, da ke ce ma za ki aurar da ita." Sai yanzu mama ta ɗago ta kalle shi da busassun idanunta, wanda babu ko alamar ta yi kuka. Ta ce, "Eh, to ai shi kenan, Allah ya sa ni ma na haifa, da kuwa na mutu da baƙin cikin wannan gorin da kamin." Tana gama faɗin haka ta ja tsaki ta yi shigewar ta ɗaki. Kai Dadi ya girgiza, ya ce, "Allah ya sa mu dace." Yau kwanan Nur 4 a gidan, kuma tun faruwar wannan abun bata ƙarasa shi a idonta ba. Kullum dai tana jin lokacin da yake fita kuma yake dawowa, don haka ta haddace. Sai ya fita take fitowa ta ɗau snacks da ruwa ta koma ɗaki. Aikin kenan kullum, ba ta taɓa yin girki. Da ta gaji da wannan ciye-ciyen kayan zaƙin, kawai ta sa a ranta yau abinci mai rai da motsi za ta yi. Tun bayan sallar asuba da ta ji ya fita, ta shige bayi ta yi wankanta ta shirya cikin atamfa, yellow and blue color ɗinkin straight gown. Ya kama jikinta sosai, ya fidda duk wata baiwa da Allah ya yi mata. Wayarta ta ɗauka ta fito, dama akwai Alexa a gidan, ko ina akwai invisible speakers, kuma don haka ta connecting wayarta ta sa ƙira'ar Mai Shari Rashid Alfasi tana bi. Haka ta shiga gyaran gidan duk da ba wani datti sosai yayi ba. Ta kunna turaren wuta ko ta ina sannan ta shige kicin. Tukunya ta ɗauko ta ɗaure ta ɗora ruwa akan gas. Tana cikin yanka vegetables ya shigo cikin gidan da kayan jogging ɗinsa ya nufi hanyar kicin. Dama tun da ya shigo ya ji wannan daddaɗan ƙamshin turaren wuta ya bugi hancinsa, ga kuma ƙira'a da ke tashi har wani sanyi yake ji a zuciyarsa. Bai lura da mutum a kicin ɗin ba, ita ma kuma bata lura ba, tun da ƙira'a na yi shi yasa ba ma ta ji motsin shigowarsa ba. Firij ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi ya kafa a bakinsa, har ya kusan shanyewa, sannan ya juya ya ganta a tsaye tana aiki. Tun daga sama har ƙasa yake binta da kallo. Idanunsa ne suka sauka akan mazaunanta da kuma hips ɗinta da suka ba da wani shape na musamman. Kud ya haɗiye wani yawu bayan ya cire goran daga bakinsa. A zuciyarsa ya ce, "Ciko Ponsto." Daidai ita kuma Nur ta juya za ta ɗau abu akan island da ke kicin ɗin, idanunta ya sauka akan nasa. Ihu tai tana zaro ido waje don bata san lokacin da ya shigo ba. Harara ya watsa mata ya taho har gabanta, kan goran da ke hannun shi ya kwala mata a goshi. Mutuniyar taku mai arhar hawaye sai gasu sun fara zarya a idanunta. Zungure ta yayi, ya ja tsaki ya juya ya fice daga kicin ɗin. Ita kuwa a wurin ta tsuguna tana kuka tana mugu kawai ban yafe ba. Abin da ta sa a wuta ne ya fara ƙonewa, ya sa ta miƙewa da sauri tana dubawa. Shi kuwa yana fita ya haye sama, yana bin karatun da ke tashi har ya shige ɗakinsa. Wanka ya shiga ya fito ɗaure da towel yana tsane gashin kansa. Ya jona hand dryer ya fara busar da gashin. Bayan ya gama ya shige closet ɗinsa, ya ɗau wasu ƙananan kaya, riga da jeans masu kyau ya fito. Bayan ya shirya ya fesa turarensa, ya ɗauki ya fito. Ita kuwa ta gama jera abincinta kan dining, tana ta turo ƙaramin bakinta gaba. Har yanzu ita fushi take yi. Ko kallonta bai yi ba har ya kai bakin ƙofa. Kamar ya tuno wani abu, sai kuma ya juyo ya nufo inda take tsaye tana shirya abinci. Kujera ya ja ya zauna har ta gama jera abincin bai ce da ita komai ba. Duk wani motsinta a takure take yin shi. Zama ta yi tana kallon kulolin abincin, amma ta gagara motsawa ta sabin kanta. Shi kuwa wayarsa ma ya ɗauka yana latsawa, shi kaɗai ya san nufinsa na zama a wurin, kuma ba abincin zai ci ba. Kusan 30 minutes suna zaune, Nur ta yi tagumi tana kallon abincin, amma kuma tana jin nauyin ta ɗauka ta ci. Yana sane da duk wani motsinta, kuma tsabar mugunta ne ya sa shi kin tashi a wurin, tunda ya lura nauyinsa take ji. Iran Nur ya yi dubu to ya ɓaci. Wani irin dogon tsaki ta jawar da ita karan kanta ba ta san ta yi ba. Ta miƙe za ta tafi, ta ji ya ce, "Who gave you the permission to go?" Haɗe rai ta yi ta juyo tana masa kallon sama da ƙasa. Yanzu fa ta lura zalinta kawai yake so ya ci. Gara ta fito masa a real Nur ɗinta Ko zai sarara mata. Cike da tsoro amma ta dake ta ce, "Ni fa yunwa nake ji, ka wani kame ka zauna ba abincin zaka ci ba." Ƙasa ƙasa ta yi maganar, amma tsab a kunnen Aryan. Simakin yayi ya ɗago ya kalle ta, daidai tana murguɗa masa wannan ƙaramin bakin nata. Sweet ta ja shi ta mayar, tana jin zuciyarta na dukan uku uku. Miƙewa ya matso kusa da ita, ya ce, "Maimaita abin da kika faɗa yanzu." Cikin i'ina ta ce, Ni babu abin da na ce." Kallon kafar ta yayi ya ga flat shoe ne a kafar. Kawai ya sa nasa ya take ta da ƙarfi. Wani irin zafi ta ji ta ture shi, amma ko gezau bai yi ba. Sai ma ƙara matso ta da yayi, har suna iya jiyo numfashin juna. Ya ce, "Wallahi yarinya ki shiga hankalinki, in ba haka ba in tattake ki." Ita ma ɗago kai ta yi cikin tsiwa ta ce, "Ni fa ba tsoronka nake ji ba, na ga alama mugunta kake so ka min, to wallahi ba zan lamunta ba. Wannan abin da kake ji da shi na fi ka ji da su." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.